Domin samun shi ne na gaba, ku danna subscribe, ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode da kallon tashar Alahus.
Shin ki dan samu wani abu dan yunwa nake ji kafin na watsa ruwa ko?
To alhamdulillahi, alhamdulillahi. Gabaki ɗaya mu sai mu yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya nuna mana wannan rana. Gaskiya ban san ibada ce. To ba tare da bata lokaci ba, wurin ɗan zuba miki wannan abin ki ɗan sha don ya jiƙa miki makoshi, tunda na ga har yanzu kin kasa buɗe bakin ki ki yi magana. Wataƙila idan kika sha.
Kina tashi na.
Gani nai rana ta yi baka tashi ka yi sallah ba. Ka san ƙarfe nawa yanzu kuwa?
And so what? Kar ki sake tashi na idan ina bacci. Wannan doka ta ce idan kika sake tashi na ina bacci to wallahi ranki zai ɓaci. Kin ji ko?
Na kwana.
Lafiya ƙalau. Me kika tanadin min na karyawa ne?
Akwai tea da bread a kicin.
Ti da biredi kuma sai ka ci wani mai gadi? Na fahimci cewa sai na gaya miki tsari na. Idan baki san waye mijinki ba har yanzu.
Hassana, ki je ki tanar min da kunun gyaɗa da kuma soyayyen dankali.
Salamu alaikum. Salamu alaikum, ba kowa ne a gidan?
Wa alaikum assalam. Momi, san da zuwa.
Yawwa. Kai kaɗai ne cikin gidan?
Wallahi tana school, Momi.
School. Kana nufin ma kai kake wa kanka breakfast kenan? Kake wa kanka abinci? Wannan shine auren da kana ce za ka yi, Nasir?
Ni fa Momi na gaya miki ina son ta.
Kana son ta? Wani irin magana ne kana son ta? Me abin so gaba zawara? Kai ba abin kunya ba ne a ce a cikin sa'anninka kai kaɗai yaro ƙarami ka fara aure da bazawara?
Sunna ce fa ta ma'aiki.
Au, rashin kunya za ka yi min?
Ina wani rashin kunya. Kadi na faɗa miki abin da kika manta ne.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Au, a'a. You're welcome.
Baƙuwa muka yi?
Ba baƙuwa bace, Momi ta ce ba.
Oh. Ina wuni?
Au, baki ma san ni ba ko da a hoto. Ke ce dama kika sace kurwan ɗana ko? Gayyan mayu. To bari ki jin gaya miki, ba zan bari ba. Dan na san ba dan Allah kika auri ɗana ba. Kin ji labarin wato uwarsa, iyayensa masu kuɗi ko? Kin zo ki yi kwaɗayi.
Wallahi har na aure shi ban san wane ne shi ba.
Yi min shiru. Idan ina magana yarinya ba a cewa komai.
Mommy, is enough, ya isa haka da Allah.
Ba zan ƙyale ta ba. Ai tun farko na faɗa maka cewa ba na son auren nan. Amma sai da kuka yi kutun gwila da kai da mahaifinka kuka tabbatar an yi auren nan. To an yi, hankalinku ya kwanta. Amma ina so ki sani ba zan ɗauka ba. Ki zaɓa a cikin biyu. Ko zaman gidan miji, don ba zan lamunci cewa ɗana yana yin abinci da zai ci da kansa ba. Ko kuma yawo karatu akan hanya. Ba mamaki ma kina can kina bin tsohon mijinki. Yes!
Haƙuri mu.
Ban haife ki ba. Ke ba ɗata bace. Kin ga ɗana can. Ba ka ga kisan ba na zawarawa. Ni tafiya ma zan yi. Tashi, ina da magana da kai.
Wai ke saboda yar magana da mama ta gaya miki ke ci wannan kuka tun ɗazu? Kin gani fa ban ga laifin ta ba. Ko ni nan da ke gani na ba na son zuwa makaranta ki kwata-kwata. Saboda na san komai zai iya faruwa.
Yanzu kana nufin ka goyi bayan magana da mahaifiyarka ta faɗa?
Shine matsayina.
Ina ta sallama, ina ta sallama. Yawwa, gaba ɗaya kun tare a kicin lafiya lau.
Muna na gajiya.
Ba gajiya, gaba ɗayan kun tare a kicin kamar masu girkin biki.
To, ke ma dai Umma ta faɗa. Na ce ya bar ni aiki na ne zan yi, ya ce dole dole sai da ni.
Kai ke ni Umar ne. Haka yake gaya miki ko ni ce nake aiki ya hana ni abin da raina ake so sai dai zo ya min da zo wani.
Amma dai ina ce kin fi son aiki na ko?
To ya na iya tun da dai kana da karambani. Yanzu ka san wani abu? Ina son za mu yi magana da kai.
To ba da mu amma ai magana mana.
Waje za ka.
Dan shi kenan. Ai kuwa yi magana ma a so ta gaya.
A'a, eh, ke kadai.
Gama tsaf.
Sai na ga ba wadda ta dace da wannan sai kin ne.
Na gode.
Ba komai ne ai ta ce ki.
Na gode.
Ba da wani abu a gidan ku?
Ba komai.
In dai da wani abu ki gaya min.
Ba komai.
Allah ya muku albarka. Ki sa abin da za a yi? In koma kicin, ai in koma can falo. In zauna in datse miki shi, ko ya miki ki karasa aikin ki akan kari. Ko ki musu ku yi tare. Bari in koma falo.
Allah raka taki gona.
Aljanna tana ƙarƙashin biyayya mashi. So ballantana shi ba ya.
Yin aure ni ba zai hana yin komai ba wallahi. Ni fa na fahimci cewa babu komai a cikin aure in ban da takura. Gani? Ni ban san ma dalilin da yasa ni aure ba. Ko na aure bazara ne? Ina zuwa zan kira ki. Wai wai haka me da ke kuma? Kinga, wallahi ni tun da kika tafi na samu farin ciki da natsuwa da annashuwa. Amma kina tako kafa kina. Wallahi na ji kamar an jefa ni cikin tandun kwalli. Me da ke?
Magana nake miki fa.
Wallahi kaga har yanzu ba su shi yasa.
Ya rasu? Ina me haka? Ina zuwa zan kira ka, ina zuwa zan kira ka. Me haka? Ke saboda na ambaci sunan tsohon mijinki, shi yasa kika watsan min da kofi da faranti kika fasa mun? To shikenan. Zan yi maganin ki yau. Ina son tabbatar miki da cewa na gaji da auren matar gawa.
Me kake shirin aikatawa? Me? Nasir, me haka? Dan Allah, kar ka aikata komai ga hotunan nan.
Zan kawo da wannan abin da ya shafi gawan da kike damuna a kanta. Kin hana ni bacci? Kin hana ni sakewa? Ni da gidana? To barki jin gaya miki. Ni na san matsalar nan kuma na sai da zai magance ta hannuna.
Ko da ka aikata hakan, ba za ka taɓa iya cire shi a cikin zuciyata. Ina son Umar saboda kyautata wanda yake nuna min, na tsani ka saboda muzantawar da kake nuna min. Idan baka sani ba, na aure ka ne kawai saboda bin umarnin iyayena. Ban taɓa son ka ba daidai na saƙon ɗaya.
Mina, kin san me kike gaya min kuwa? Kin san waye ni kuwa?
Na san waye kai. Waye kai? Da ya wuce sakare ta cancan da bisa abin da yake yi ba.
Barki jin gaya miki. Na aure ki ne a bisa kaddara. Sannan yawan bariki na ya fiye min auren ki. Da me zan ji? Kullum a cikin hijabi, a gidan hijabi, a makarantar hijabi, a supermarket hijabi. Kullum kina gudun da kanki? To barki jin gaya miki. Ki tattara kayan ki bar gidan nan, na sake ki.
Sai me? Rayuwa da hotunan nan da ka yaga sun fi mun ganin ka a gabana na shekara 100.
Shaka Mina! Ki tattara kayan ki bar gidan nan. Na sake ki. Ki tattara kafin ki ƙirga 10 wallahi. 1, 2, 3.
Al'amar kullahu lillahi. Yanzu haka wannan yaron zai mana? Sakayyar da zai saka mana shi kenan. Haka Allah ya so. Amma dai ina fatan ba ke kika umarce shi kika ce sake ki ba. Ba ku. Da zan yi fushi da kaddarar dukkan abin da Allah ya kaddara mana ba. Ya Allah, ka ba mu ikon cin wannan jarabawa na halin da ka sanya mu a ciki ya Allah. Kuma ya Allah, na dukkan wannan kaddara na tattara shi na miƙa shi zuwa gare ka ya Allah. Allah ka ba mu fita a cikin. Allah ka ba mu fita a cikin wannan lamari.
Amma dai gaskiya Alhaji yaron nan ba shi da mutunci. Yanzu ya tashi yin sakin ma ba zai yi irin wanda musulunci yake buƙata ba. Saki har uku.
Ki bar shi kawai. Ai kaddara ce. Cikin gida akwai ɗaya. Ko dai ya bi umarnin shaiɗan ko kuma haka Allah ya kaddara shi ma ne. Kuma kowanne ciki akwai sakamakonta. In na shaiɗan ne akwai abin da Allah zai yi. In kuma kaddara ne daga Allah, da shi da mu da ita duka Allah zai kawo fita a cikin lamarin nan. Su karki aibanta shi. Mu bar ma Allah komai. Tashi.
Mai anya Nasiru bai zafi ba kuwa. Duk inda na bi, duk inda muka haɗu sai dinga cewa shi yana so sai ya dawo da ni. Da ya can ya san zai dawo da ni ne ya sake ni.
Minan kaɗan ma ya gani. Ai duk wanda ya ce zai wulaƙanta sunna Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, wallahi sai ya gani a ƙwaryar shan shi.
Assalamu alaikum. Hira kuke ta yi da yan naki a cikin korido, ba shiga ciki ba?
Wallahi zance ne ya daɗi.
To ya kusa ka falo ba?
Kai dai da ya kamata da kai zo, ai da kai ka kira sai mu sauka ƙasa.
A ni ma na hayo yana so in je in kwanta in huta. Daga gidan Alhaji Gali nake ai.
Ah.
Na je mun tattauna kuma mun gama yanke shawarar zan aurar da Aminar ga ɗansa. Me kike nufi da Minan kuma? Kina ganin kamar abin da na yanke, hukuncin da muka yanke ba daidai ba ne? To Hajiya, kar ki manta, har gobe har jibi Minan tana ƙarƙashina, kuma har yanzu ni nake da iko zaɓa mata miji. Iyakan naku ba da shawara akan abin da aka zaɓo ko kuka zaɓo, in akwai lam'a sai a gaya ma mutanen da duba. To wai ma tukuna ma me ake nema ga mijin da mace za ta aura? Abubuwan da ake dubawa da ya uba ya mata zaɓin gida na gari. Kin san su waye zuri'ar Alhaji Gali. Na biyu, mijin da za ta aura ya zama cewa mai tarbiyya, mai hankali, mai ilimi, mai addini. To shi duka waɗannan requirement ɗin ya cika, har ya haɗa da sanin ya kamata. Mai laifin Kabir?
To amma Alhaji, sai na ga kamar.
Kamar ni. Kin ga Hajiya, zan tunasar da ke abu guda huɗu wanda ya kamata ke ɗin da ki naɗa a cikin su kuma ki ba wacce nan yarinyar shawara tare da shi. Yanzu ke Hajiya ba kya kwaɗayin ita kaɗai kawai Allah ya azurta mu da ita, kuma ita kaɗai Allah ya ba mu har ya zuwa yanzu da muke iske rayuwar mu a halin yanzu. Ba kya mata kuɗin ita ma samun zuri'a da bayan in ta mutu ko in ta gaza su taimaka mata, har in ta mutu su yi mata addu'a, har mu samu albarkacin addu'a da za su yi mata. Ba kya mata kwaɗayin wannan? Abu na biyu, cewa fa Allah ya yi dukkan alherin da ya fi kowane alheri da ya mace za ta samu, to wanda ta samu a ɗakin mijinta shine fi kowanne albarka da arziki a ciki. Ba kya mata kwaɗayin haka? Ba a gidanmu ba. Na uku, cewa aka yi dukkan ya aljannanta yana ɗakin mijinta da riga mijinta. Ba kya mata kwaɗayin wani? Sannan na ƙarshe shine na duniya. Yanzu ki idan muka zura mata ido muka bar ta haka kawai, yanzu ba kya gudun ko a 'yan uwana ko a naki 'yan uwan ko kuma abokan arziki, wani abu ya taso aka ce ki sa baki ki kwaba, sai wata ta buɗe baki ta miki gorin cewa ta ga rabu da ita, ita ba ga ina ta yin a gabanta ba, ko aure da ita ba su yi ba, za ta zo tana mana irin wannan magana. Ita ma yanzu ba ta gudun cewa in wani abu ya faru wa'yansu ba za duk wannan kaniyar na ta wata na son iya mata gori cewa me yasa ba ta yi aure ba, ta fi ƙarfin iyayenta, ga ta nan sai sakarci take yi a gabansu. In aka yi wannan ba zai dame ki ba, zai dame ta ba. Hajiya, ki mata nasiha.
Dan Allah ki mishi magana. Wallahi zan iya rayuwa ta haka ba komai. Na yi muku alƙawari babu wani abu da zan yi da zai ɓata muku suna. Dan Allah ku ƙyale ni. Tunda na rasa Umar, na riga na rasa rayuwa. Babu wanda zan samu da zai zama kamar Umar. Ku yi haƙuri kan ƙara faɗawa gefen shi. Dan Allah ku ƙyale ni.
Mina.
Alhamdulillah. To ne na. Abin da ya sa ni ki same ni a ɗaki daga ni sai ki, tunasarwa ne kawai zan baki akan abin da kika sani. Domin kina da ilimin ki na addini na zamani gwargwado wanda kika samu a garin kuma ga tarbiyyar da kike da shi. Wannan ba shi ne auren ki na fari ba. Ni na farko ga abin da Allah ya hukunta, ni biyu ma ga abin da Allah ya hukunta, yanzu na uku zaki. To ina maki nasiha da ki ji tsoron Allah, ki haƙuri. Ki ɗauka dukkan abin da ya faru da ke, dukkan waɗannan abubuwan da suka faru da ke, ƙaddara ce daga Allah. Kuma Allah yana iya jarraba bawan shi ta yadda ya so. Domin Allah bai azabtar da bawa ba tare da hujja ba. In kin ci jarabawan nan, Allah zai azurta ki da arzikin shi. In kuma kika faɗi jarabawan nan, Allah zai hukunta ki. Don haka ki haƙuri, ki bi mijinki. Abu na gaba, ina son ki cire Umar a cikin zuciyarki kwata-kwata. Kar ki sake tunanin shi domin Allah ya riga ya karɓi abin shi. Abin da za ki iya tunawa da Umar kawai ki masa addu'a wanda shi ne mamaci yake so. Duk lokacin da kike tuna shi ki mishi addu'a Allah ya gafarta mashi. Matsawar za ki rinka tuna mijinki da ya gabata a gidan wani miji da kika aura, za a rinka samun matsala ne. Kin kuma idan matsala ya faru, za a shiga ƙirga maki gidajen da kika yi aure. Tun ana ganin haƙurinki, har da wace baki da haƙuri.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Alhaji, ‘yan ɗauka amarya sun zo, motoci duk suna waje ana ta jiranta da mutane?
To in ana jiran ta ba nasiha nake mata ba.
To amma Alhaji ka zo ka sa ta a gaba kamar ba ka so ku rabu.
To dan me kin san ita kadai Allah ya ba mu.
Amma na ga da cewa kake ta yi ta yi aure ta tafi gidan mijinta. Kuma sai yau abu ya zo aski ya zo gaban goshi ko?
Tashi ku tafi. Allah ya miki albarka.
Amin.
Allah shi miki albarka.
Amin.
Ki kiyaye da abubuwan da na gaya miki, kin ji ku?
Tashi mu tafi mina.
Allah ya ba ku zuri'a ɗayyaba.
Tashi, na ga ke ma baki da niyyar tashi, tashi tashi ki To, shi kenan ko?
Assalamu alaikum.
Na gode.
Babu dama. Amma ina fatar dai ba wata matsala ba kuma. To, yanzu dai ina jin zan rashin koma ofis saboda na san time ya gabato.
Allah ya tsare.
Amin summa. Mina, da baki wani labari mai daɗi mana. Kin taɓa cin ragon ruwa? Yana da fiffike kamar tsuntsu. Tsuntsu. Kuma yana da ƙafafuwan gaya miki kamar na doki. Ƙoshashi. Ba irin wanda yake da wannan ba.
Kuma ragon ruwa ne.
Sosai. Ah, kina mamaki ne? Ba santi ba ne.
Wannan dai santi ne, kawai ka ci gaba da cin abincin.
Wato yana gaya miki, yana nan shi ɗin, kin gane? Yana da hanci. Ba irin nawa ba irin nake ba. Hancin shi irin na barewa ne. Ga zaƙi kamar zuma. Ka! Ragon ruwa ya yi. Awo. Kina mamaki ne? To shikenan. Kin taɓa cin shinkafa 'yar Jakara? Wanda aka shuka ta a cikin kawun Jakara tare da bolan Jakara? Minal, Minal, biki ci wannan shinkafar ba. Yanzu abin da ke so da ke shi ne, ki roshin, ki ci abincin nan, ki gama, sai na ɗauke ki, sai na kai ki, ki je ki kalli wannan kayan abin mamaki.
Idan na gama ci zaka kai ni in ga fiffikin da kake magana.
Kamar tsuntsu. Sosai ma. Kamar tsuntsu.
Tunanin me kike haka? Har yanzu kina tunanin cewa na mutu ne?
Mina, Umar ya mutu. Kamar yadda kowace rai za ta ɗanɗana mutuwa. Tabbas ba na kwankwanto. Umar yana cikin rahamar Ubangiji. Sakamakon yabo da yake samu daga bakin mutane. A yanzu addu'arki ita ce za ta nuna ƙaunar da kike masa. Ba damuwa ba, ba kuma kuka ba. Wanda kike gani yake zuwa miki da siffa irin ta Umar, lallai ba Umar ba ne, shedan ne. So yake hana ki zaman lafiya, ya kuma hana ki yi masa addu'a. Don haka, duk lokacin da kika sake ganin sa ya bayyana, ina so ki ambaci Allah, lallai zai bata.
Lallai zai gudu. Allah ya miki albarka.
Wa alaikum salam. Minal. Ikon Allah. Sannu Minal. Kuna nan ƙalau? Ya mai gida? Amma kana ji daɗin ganin ki da na ganki da fara'an nan Minal.
Wallahi mami ba za ki gane ba. Yaya Kabir yana da bala'in kirki. Ga abin dariya kullum sai ya saka ni dariya.
To alhamdulillah.
Kuma ma yanzu yana ta ƙoƙarin samun mu admission kuma makaranta.
Ikon Allah. To kin gani mahaƙurci mawadaci Minal. Amma ni ma na ji daɗin ganin ki. Kuma kin ga dama babanki ne ya turo ne ya ce in zo in ga yaya kuke lafiya kwana biyu shiru. Kin ga shi kanshi yanzu idan na je na gaya mishi wannan labarin tabbas zai ji daɗi a rayuwar shi. A'a. Minal. Ina fata dai biki wani girkin naki ya kama ba ko?
A'a, ai na tsai da ruwa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
A'a. Umma.
Na'am.
Sannu zuwa.
Yau sannu.
Ina wuni?
Ina wuni Kabir?
Lafiya lau.
Ya gida?
Alhamdulillah.
Kuna nan ƙalau?
Lafiya lau.
To madalla.
Yawa.
To ina fata dai lafiya ko?
Umma ba komai wallahi.
Ba wata matsala.
Ba matsala. Ai Minal yarinya kirki ce. Minal mace ce ta gari Umma. Don haka ina so a ƙara wa Abba godiya dan Allah.
To insha Allah. In Allah ya yarda ko zan gaya mishi Kabir. Kuma da Allah a ci gaba da zaman haƙuri ne.
Na gode.
Yawwa Allah ya muku albarka.
Insha Allah. Amin summa.
Allah ya ba da zaman lafiya.
Amin summa.
Sani.
Ya.
To, ni zan koma. Dama na zo ne in zo in ga yaya kuke. Kuma na ji daɗi Allah ya muku albarka.
Amin summa. To dai sai mu je in kai ki koma.
A'a, wallahi na gode Kabir, da direba na zo ni ma.
Ke to shi kenan.
Ba wani abu.
Ba gaida gidan.
To na gode, Allah saka da alheri.
Ya. Amin summa.
Na gode.
Ya.
Ya aka yi?
Ko girkin na za ki sake shi.
Nan kin cika rigima. Girkin ki wata ran Allah yadda zan ci ni ma kin ga sauri nake. Yanzu.
Ni fa har yanzu ban ga turaren da nake nema ba.
Ko?
Ban ma gan su ba.
To zaga daga baya ki duba.
Ina zuwa.
Hakkin matata. Minal. Yi haƙuri ɗan tsaya dan Allah. Dan Allah ki zaki ɗan saurare ni. Wallahi tun da na rabu da ki na kasa samun sukuni, na kasa samun natsuwa. Na kasa samun macen da za ta maye min gurbin ki.
Kaga, dan Allah ka yi haƙuri ina tare da mijina ne.
Miji Minal? Minal!
Ina?
Dama ba mutuwa kai ba.
Kawai ina so na gane cewa yanzu kin fara suna ko kuma har yanzu tausayi na ke ji.
So kake yi ka kashe ni. Yanzu da na mutu fa.